Baya ma na yi magana. To yanzu dai na ga diplomatie kin tana da ƙarfi tsakanin Niger da Qatar, kuma su 'yan gwamnatin sun sa abin da suke yi. Mais ni, les Arabes là, moi je leur fais pas confiance. Allah iya gani. Ni dai personnellement, parce que dossier kin su da yawa gare ni na irin déstabilisation da suka yi même en Moyen-Orient. Yau duk wani matsala da kuka gani ake yi Moyen-Orient, da hannun Qatar da hannun Saudi Arabia. Wannan déstabilisation da ake yi na gashi da suna, que ça soit gashi da suna en Palestine, que ça soit au Liban, que ça soit en Iran, duka da hannun Saudi Arabia da hannun Qatar. Ai daga baya tsakaninsu suka fara zargin junansu da Saudi Arabia da Qatar. Tsakaninsu duk wannan bombardement da ake ma Yemen da sauransu, ba da su ba suke, da hannunsu Saudi Arabia. Saudi Arabia 7 ans suka yi suna bombarder kin Yemen da su da Amurka da Ingila da 'yan NATO da les pays Emirati là, suna bombarder kin Yemen pendant 7 ans. Wace ƙasa ta musulmi ta fito ta yi magana? Wace ƙasa ta musulmi kuka ji sun fito sun yi magana? 7 ans. Amma ba su ci nasara ba, Allah bai ba su galaba ba, saboda Allah iya tare da mai gaskiya. Yemen Allah ya kare ta, kuma Iran ta taimaka mata. In a bisa kan wannan ne, moi j'ai plus confiance aux Iraniens qu'aux Arabes là. Ba na son harka Arab kin nan. Gara Iranian 100 saman 100, alakan mu da Iran za ta yi bénéficier kin mu. Su wayannan duk abin da kaga Laraba sun zo sun baka, ba banza ba za su baka shi. Kuma bara bara combien de tonnes d'or aka ce suka hudda daga cikin Sahel? Kaga wace hanya suka tafi? Marché noir. Su waye? Terrorist za su ba su shi. Yanzu za su zo a nan da kuɗin da gare su na gas na wani mi. Qatar, wace duka Qatar population kinta nawa ne? 300 000 habitants kawai gare ta. Duk sauran sai dai baki ne ta kawo suke mata bauta bauta, tunda bauta bauta ne. Mi zai kai na aiki ƙasar Larabawa? Haba, haba, haba. To bauta bauta ne suke yi. Balarabe in kai baki ne, illa man rahima rabbi, kaɗan ne daga cikin su. Y a pas de règle sans exception, mais na rantsi da Allah, kaɗan za ka samu daga cikin Laraba wanda kai baki suke son ka, suke ganin kama kai mutum ne. Za su zo su kama ka su rungume ka, ka yi tsammani mutanen kirki ne da wani kamis su. Ya akhi, ya akhi, su zo su kama ka su sumbace ka su yi kai kana ga wani musulmi dan uwanka. Wannan garo na arnan ma kai tahiya da shi da su. To wannan ni dai harka ta Qatar kin nan, Qatar yau duk wani abu da kuka gani proxy kin Amurka ne. Yanzu l'une des plus grandes bases américaines da take Moyen-Orient, Qatar take, ita ce gashi da suna Al Udeid. Al Udeid wannan babbar base ce, base ce wadda take wajen kusan 10 000, 10 000 soldats américains suke a wancan base kin nan ta Al Udeid kin nan, da ita da Saudi Arabia da gata da suna wa'annan les Emirati là. Proxy kin Amurka ne. Amurka ta yi créer kin su a nan. Kuma Amurka wannan opération da nan kawo muku gashi da suna Sycamore, ita ta yi duka da su da Laraba suka yi. Yanzu Amurka in ta ga wani guri ta gaza zuwa, sai ta tura Laraba in gurin musulmi ne. Ils ont divisé les musulmans. Sai ta yi amfani da musulmi don ta tura su. Yanzu in wannan ƙasashe namu na Sahel, tunda Amurka ta gani sun huta salim alim, muna gani mutanen kirki ne. A'a, hutar da suka yi, ai lokacin da na kira na ce maza maza ku hudda, saboda mi? Déjà ni na san dokar ta nan ƙasar, na san a hirin déjà an ce musu c'est illégal présence kin su. Dan menene aka yi suka tahi sans l'aval na gashi da suna Congress? Congress bai ba da aval kin shi ba. Kawai lettre ce aka tura ma Muhammadu Yusufu, shikenan, voilà voilà, Amurka ne suka kwashi kansa suka tafi. Kawai shikenan, da in suka kashe mutum kawai suna da doka ta rayuwa da mutuwa. Baƙaƙe ne suka gani, ina ruwansu? Mu muke tare da su muka san esprit américain fa. Yau wanda kake tare da shi shekara fiye da 20, to waye zai gwada maka esprit kin shi? Tahiya muke daidai. To in baka san Amurka ba, mu za mu baka labarin su, mu da muke cikin su. Za su yi kamar sun mance, abu su mance ba. Da suka huto kin wannan, Larabawan da suke tura suna shige huce, duk hanyoyi ne suke diba, kuma renseignement suke ɗauko musu. Billahi lazi, renseignement suke ɗauko musu. Larabawan nan da kuka gani ko, za su ba ku kuɗi. Kuɗi ba wani abu ba ne. Amurka tana iya buga dolar, buga su papier ne, za su buga su ba su kuma. Laraba nan, menene Amurka take musu? Su suka ba su base. In kuka ɗauka yanzu duka Middle East kin nan a kewaye ne take, duniya gaba ɗayanta wannan a kewaye take da Amurka. Shi yasa ake cewa gendarme du monde. In ka ɗauka Moyen-Orient kin nan su ne nan, CENTCOM duka nan suke, US CENTCOM ka kama mini. EU Cent, wannan US EU Cent wannan com. Akwai kun ga US CENTCOM, wannan duka su suke nan wajen les pays arabes là. Akwai US EUCOM, EUCOM ita kuma Union Européenne. Amurka ko ina Na ce muku ils ont à peu près 850 bases militaires au monde, Amurka. Me yasa kowa ke tsoron su? Saboda ga duk inda ka taba su suna da base militaire wanda za su iya zuwa su kawo maka matsala, su Amurkawa. So ga US CENTCOM, ga US EUCOM, ga US INDOPACOM, ga US AFRICOM, ga US NORTHCOM, US SOUTHCOM. Waɗannan duka a kewaye suke da duniya, sun kewaye duniya ne. Amurka sun kewaye duniya. Kuma yanzu da duka haɗin kan waɗannan ƙasashe na Larabawa, Emira, Qatar. Qatar, menene puissance kin Qatar? Wannan ɗan gas kin ne daga rasa da ɗan petrol kinsu, sai mi? Sai Al Jazeera ta propaganda. Propaganda kuma su ake ma propaganda kin? Amurka da Ingila. Wannan shine puissance kinsu, ba na ba. Me yasa ake sa su bisa kan duk wani abu na mediation? Saboda su suka san kanwar da suka je da su da Amurka suka yi. Amurka su suke tura su yi abu da su da Saudi Arabia. Me yasa da aka zo yanzu za a zo a shirya Ukraine da Rasha, me yasa ba ta yi Europe ba, aka ta yi Saudi Arabia? Parce que yanzu su ne Amurka suke tafiya da su. Amurka yanzu ta kare da Europe. Europe daman, les Européens, ils se sont vassalisés aux États-Unis. Maintenant, ils ont compris, les Américains les ont trompés tun depuis la Seconde Guerre mondiale. Me yasa yanzu 'yan gashi da suna Union Européenne, wannan presidentin tasu wace ce take, Sullivan take ko wace ce, ta zo ta ce to yanzu ya kamata su zo su kama jikinsu, su je su nemi su fara fabrication na armament. Europe ba su fabrication ke armament hakan ga sun jima ba su da komai. Yanzu on les a dépassés. L'Iran a dépassé de loin l'Europe. Ka kuma zancen Iran da Turkey sun yi karhin Europe. Voilà. To yanzu da suka ga Trump il menace de quitter l'OTAN, yanzu su Macron suka ce dole ne sai sun zo sun tsara sojojinsu, sun yi kaza, kuma sun koma sun yi recoloniser kin les terres perdues kamar irin su Afirka da sauransu. Haka Macron ya ce. Ya ce me déjà suna da mutanensu da suke aiki a can. Da terrorist da sauransu, da waɗanda suke za su iya amfani da su yan demokradiyya da sauransu. To shi yasa nace on n'a pas droit à l'erreur. Mu ababan da muka sani, ababan da muke gani, waɗanda muke iya gaya muku, mu gaya muku. Mu yi hankali, billahi lazi la ilaha illa huwa. Ko a jiya Amurka an yi hearing a Sénat, Michael Langley ya testifying, ya ce Afirka, ya ce ils n'ont pas droit à l'erreur. Ils n'ont pas droit à l'erreur. Tana wa Trump ya hudda shi parce que ina ga mandat kin shi ya kusa zawa a terme. Donc ya zo da shi da na gashi da suna US EUCOM na Europe da Michael Langley sun yi testifying shekaran jiya a Sénat. Kuma sun ce ils n'ont pas droit à l'erreur en Afrique. La Russie prend du pied et puis la Chine. Yanzu amma suna nan suna dabarbarun su wanda za su gani, musamman suka ce akwai irin ƙasashe na Sahel, akwai matsaloli da dama wanda ya kamata a ce sun yi ƙoƙari sun ka demokradiyya da sauransu. Donc il faut faire très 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 attention. Très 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 attention. Les révolutions de couleur da shi suke yi. USAID a lokacin aikun garal su sai ya suna nan duka sun sa cikin Afirka, suna kewaye da ku. Akwai ababe ko a TikTok yanzu da ake dora irin wannan maganganu, akwai gurare da in mun taba ake riƙe shi, tunda ni in na yi fashin baki akwai masu dora. Ni je ne aucun ban da wani website ko ni a je ne profite de rien, kawai ina waye muku kai ne. Ni ba YouTuber ba ne, ba wani abu nake nema saman YouTube ba. Sadakatin jariya ce muke yi, mu ja hankalin magabatanmu da 'yan kasashenmu da suke zamana suna gani a abin da ke faruwa duniya bai shahe su ba. Shi yasa Afirka aka huce aka bar mu. Duk abin da ke faruwa yanzu a Middle East, ana kashe Palestinian da saura, bamu damu ba. Abu iya faruwa a Europe, bamu damu ba. Abu iya faruwa kawai mu tsakaninmu ne za mu ta cin junanmu, wannan ya samu, wannan ya rasa, wannan kaza kaza ila ete no me ya waye kawai shi ya sha ma dan Afirka kai cu. To Allah sa mu gane. Donc voilà, kenan suna nan suna redeployment en Afrique, za su fara. Donc shi na US EUCOM, il a servi à peu près maintenant 38 ans yake cikin armée. To ya zo zai ritaya. Shi ma Michael Langley ina gani lokacin shi ya kusa, wanda shi ma term kin shi zo ƙarshe. To kuma da yake baki ne ma, ƙarshen ta Trump in wannan ma zai iya kai wani nasara shikenan. Eh, tunda Trump administration kin shi babu bakaki, duk yawanci wanda Biden ya bari duk ya kokore su. Biden administration kin shi yawanci duk bakake ne, Democrat in su suna sa bakaki. Donc voilà, ya testifying Michael Langley shekaran jiya. Yace to akwai challenge da dama. Ga iya abin da ya iya yi, kuma ga iya abin da yake so, wanda ko da shi yanzu ya kare term kin shi, wanda zai ci gaba, to gashi ai sai in continuity. Voilà. Ga inda suka samu progrès, ga inda akwai matsaloli, ga inda ya kamata a gyara, duka ya hwahwaɗi ababen da ya hulhwada. To Allah ka sa mu gani.
Donc voilà. To kenan Amurkawa, to wa'annan Qatar proxy kinsu ne da su da Saudi Arabia. Shi yasa kullun kalwai imanin wannan wai na mu muna musulmi suna musulmi. Balarabe kai ka wannan ko kyauta kyauta da sauransu, wallahi mu bar wannan. Kuɗi za su ba da, muna da abu za mu zo ne, suna son wani abu ne mu ba su, mu ba su. Amma kyauta, mu kasance muna ƙarfin hali mu huce wannan kyautar. Muna da abu wanda za ka iya zawa ka saya ka zo, magana ta ƙare, babu wani zancen wani wane ne. Daga kyauta kyauta ko a je a yi masallatai ko a yi wani waye waye, ai masallaci ma da malamai da aƙidodi su ma waɗannan kinsu ai sai ina armi géopolitique. Me mutanen mu bisu gane a musulunci ne, musulmi dan uwan juna ne, wai wai wayyo Allah. To ai su ai yawanci Larabawa religion kin nan da yawa armi géopolitique suka ɗauke ta, ku ne buku ganewa, musamman irin wanda suke malamai ne ba su gane wannan. Ta sai aha, Saudi Arabia ƙasa mai tsarki. To wannan tun Seconde Guerre mondiale a da Roosevelt, Teddy Roosevelt, FDR, ya ce waɗannan ƙasashe na Laraba ce mu yi ƙoƙari, ya ce mu yi amfani da su, musamman Saudi Arabia, saboda ƙasashen musulmi suna ganin kimata, mu sa ta cikin aljihunmu. Ya ce kuma mu yi ƙoƙari mu ƙara raba su shi annan da su da sunna, za mu yi amfani da su su kashe junansu. Suka sa Iran Iraq yaƙi, suka ba Saddam makamai, Saudi Arabia da Emira Arab da Amurka suka kama dan a ragwargwaza Iran, ba a yi ba. Wannan bata faru ba. To har yanzu suna bayan Iran. Ita kaɗai ce ƙasashen musulmi, a cikin ƙasashen musulmi Iran take tsaye. To amma tuni tun da waɗanda suka je suka yi karatu Saudi Arabia yawanci su suka yawa a irin ƙasashen mu. To dan shi a wani gani ke kafiri ne ma. Abin da aka saba wannan c'est pas un fait du hasard, c'est un calcul géopolitique. Ba yau ba aka yi shi. Wannan wanda suke bibiyar fashin baki na da nake can baya duka na ɗauko muku. Abin da ya shafi addinin ma, comment ils utilisent la religion comme une arme géopolitique, ces Arabes-là. Et les Américains, ils financent beaucoup de schools na madarasa. Kun gani ko a cikin na USAID na Wahhabism da sauransu suna finance. Kuma Wahhabism da suke finance don su yaƙi 'yan Shi'a ne. Ina ruwan ba Amurka da wani harkar ka ta addini, zai zo maka masallaci ya baka littafai. Ka san ba banza ba ne. To yanzu ban sani ba, la fois passée na ji, bon, comme je n'ai pas un peu regardé les informations, peut-être c'est pas vérifié, je ne sais pas. Ana cewa ko Burkina, Saudi Arabia ta ce za ta gina musu masallatai wani mi Ibrahim Traore ce a ku tayi da abun ku banna su. Masallaci ma ban mu iya gina shi. Madarasa ban mu iya gina ta, sai wani Balarabe ya zo gina mu. Wa'ansu rijiyoyi ban mu iya yin, sai Balarabe ya zo ya mu. To mu huce wannan da Allah, mu huce wannan bara baral. Mu kimanta kanmu, muna da arziki a ƙasar mu. Katar ba ta yi mu arziki ba. Katar mi gare ta? Kawai gas ne da mai, sai mana huci da ta iya. Amurka tana zuba mata kuɗi don ta kare wata manufa ta Gabas ta Tsakiya saboda Isra'ila da ita da Egypt. Egypt ma duk yawanci budget kinsu da sauransu, militaire da sauransu, c'est assuré par les États-Unis. Pourquoi? Pour garantir la sécurité d'Israël. Kuma Israel ita ce uwar gidan Amurka, ita ke ikon Amurka, ku gane. Amurka ba wai Isra'ila ba wai ita ce wai yarinya Amurka, a'a. Netanyahu shi yake zuwa ya ba da speech a Congress a duk duniya, a tashi a taɓa mishi a nan Amurka. Yanzu shi ne yasa Trump ya je ya bigi Iran. Préparatif kin Troisième Guerre mondiale ne kuma suke. Saboda in Trump ya bigi Iran, Rasha ba Putin ba hannu ba zai limki. China ba za ta limki hannu ba. China ta yi magana. Ministre des Affaires étrangères kinsa ya magana. Ya ce Amurka wannan babatin da suke su daina na su kai ma Iran hari. Saboda me? China suna defender ne da wannan Strait of Hormuz, Détroit de Hormuz kin nan, wannan na teku.